Na da ke zane baki kulawa, ba mai ja da ni a kan kitawa. Na tsaya ne zane tsoratawa, zan yi farauta sun bani gyala kowa. Ne tsawa ai za a tarwatsewa a kan kitawa. Ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa.
Nafisa, na so a ce kin kwana mana, amma daga zuwa a ce za ki tafi?
Wallahi tun kafin ki dawo nake ta fama da ita akan ta bari ko zuwa gobe ne sai ta tafi, amma ta dai.
Kin ji?
Umma, da Allah ki haƙuri. Wallahi dama akwai inda na je ne shi da sa na biyo ne. Amma idan na koma kar ki damu, zan dawo. In na dawo ma har sai kun gaji da ni. Dan ba zan tafi da wuri ba.
Ina za mu gaji da ke? Nafisa. Haba, ai ko zama za ki mana dindindin ba za mu gaji da ke ba.
Ba matsala Umma, akwai dalilin da yasa na ce zan koma.
Umma, wallahi ita ma kawai faɗa take.
Kiji, ki daina min irin haka fa. Na ce ba zan zo ba ne?
To zuwan zaki?
Me zai hana ni zan zo Umma. Umma, bari mu tafi sai na dawo.
Umma, to bari na raka tashan mota.
To shikenan, Nafisa. To Allah ya tsare.
Sai na zo.
To shikenan.
Amina, zo mu tafi Ko in ta ki ja ko?
Tsare.
Dan na ga ke ma raguwa ce.
So. So. So.
Yauwa, kin ce mu yanzu da yayin ki. Amma me yasa tun lokacin da muna makaranta ba ban labarin shi?
Da muka fito kike zance ko dai za ki zo ki kina kallon farko.
Ba haka ba. Ya mun kama da wani ne a unguwar. Dan in ban da shi sunan shi Yazid. Kuma kin ga mu yanki daɗi, ya mun da zan ce kamar su ɗaya.
Salamu alaikum. Umma.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Yawwa sannu. Har ka shigo?
Ai wallahi. Me kuma ake dan dafa mana?
Wallahi Amina ce na ce ta dan dafa mana abincin da za mu ci.
A wallahi ɗazu na ga wata baƙuwa ta shigo gidan nan, wai baƙuwar waye ne?
Allah sarki, Nafisa ce. Wallahi aikanta aka yi ta ce bari ta taho ta gaishe mu ni da Amina.
Allah.
Wallahi a yarinyar tana da kyau.
Tana ɗaki ne ko ta je wani wuri Umma?
Lafiya?
A lafiya lau.
Ta koma gidansu. Dama shigowa ta yi.
Ta tafi?
Eh, ta tafi wallahi.
To.
Wai lafiya kuwa?
A lafiya kalau Umma, bari in ɗan je na yi wani mantuwa.
To.
So. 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 Ƙarshen so soyayya da ba
Ranke daɗe, ya za ki zo ki tafi kuma ki tafi da ajiyata?
Ajiya kuma?
Eh mana.
Akwai abin da na zo yi gidanku, kuma sai na yi bincike na gane abin da na zo yi ba hakan ba ne. Shi yasa kawai zan tafi.
Wannan wani abu ne kawai baiwar Allah.
Maganar doguwa ce amma bari in gaya maka. Kai na biyu, saboda ka yi kama da saurayina. Amma kuma sun kashe min shi. Sai na je gidanku na yi bincike sai kuma suka gaya min ba kai ba ne. Na haka ni ban iya zama a gidanku, ni ma zan koma gidanku.
Wannan ai wasa kike magana ki, ai ba gaskiya a cikin wannan lamarin.
Gaskiya ne na gaya maka.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Yanayi komai da komai na irin na sauro.
Abin da ya bambanta ku, gemu, saji, shi kaɗai ne ya bambanta, amma kaman kuɗi.
Well, dama ni ajiyar da nake so in faɗi kin tafi min da ita, san ki ne kama ni kuma shi ne.
Dan Allah ka yi haƙuri, saboda har yanzu damuwar da take raina bai fita ba.
So. So. So.
Saboda haka Nafisa,
Na?
Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Amma hankalin mu da ya tashi wallahi. Kuma mun gane kuskure.
In Allah ya ni zan ba shi.
To Abba, na gode. Abba, ka yi haƙuri. Dan ba ku kai kuskure ba, ni ce ne kuskure da har na tafi na barku. Kuma dama na zo da wanda nake so idan yana waje.
Au, tare kuke? To yanzu abin da za a yi. Allah dan annabi. A taimake ni. Wallahi abin nan na je na nema. Wallahi sun ƙi yadda.
Wai yarinyar da ta tubure, 'yan uwanta sun tubure, na rasa yadda.
Ana zuwa man bala, ca suka yi ba za su yi a wannan watan ba sai yawan lokaci suka ce.
Su wala gaba ɗaya suka ce a'a. Na fuskanci matsala a gidan nan ba ta wasa ba wallahi.
Mama.
Alhaji, a taimake ni dan Allah dan Annabi, an da wata alfarma a nema, amma a rabu da wannan.
Ba shi ba komai. Yanzu ka daina kuka. Ka daina kuka ko? Mama Bala.
Alhaji.
Ka taɓa jin na ce i na ce a'a?
A'a.
Baka taɓa ji ba ko?
Ka taɓa faɗa.
To akan ka kuma zan faɗa ba.
To.
Ina nan yadda nake. Mama Bala, a je a shirya gida. Ka shirya gidanka. Amma aure sai an yi shi. Ba zan kuma ƙara ko kwana guda ba. Duk duniya an faɗa ba. Kuma kana gida na kana ƙarƙashi na? Muna ta da kai.
To.
Ko kanka a nan ba zai amfani ba, ka je can kai musu kuwa kila zai amfani.
To.
Fasa. Ta ci hankali, ta ci hankali, ta ci hankali.
Alhaji, wai lafiya nake jin alamun kuka cikin falon kai da mutumin naka, me faru?
Wai ke ji nan ya zama abin da ya sa shi kuka ya gaba ɗaya. Nan ya zo same ni ya zuba da ya zama ido, wai ya zo ne magana auren nan a san yadda za a yi a rushe magana aure. Ni ce ko ƙara kwanaki suka yi. Sai ya ce a wai ai ba matarsa ce ta ce kada a yi.
Ubancan wannan wace irin magana ce ta karanta bayan ya sa sai da muka gama kakkashe kuɗin mu aka gama komai zai sa mu zama ƙananan mutane. Ai ko bai isa ba, in zai je ya jajirce zama namiji a gidansa ya zama namiji, zancen aure babu fashi. Kuma Allah sai ka ƙyale shi?
Da ban dake shi ba ba?
A ba zancen duka ba, ka tirsasa shi da ya tirsasa gidansa, ai ba za ka riƙe shi ba yaro ƙarami ba.
To ai duk abin da ke faɗa nan ni nawa ya haifi naki maganar kin fa sani da kyau.
To Alhaji, a to a dage masa gaskiya.
Saboda haka dan ba fa zai yiwu ba. Dole sai an daura.
To ba zai samu zama ƙananan mutane ba.
Shi ne yake kuka.
Wannan kuma ai zancen banza yayi kuka, to sai dai matarsa kuka da ta hana shi magana aure.
Ba ni ti, ba ni ti, ba ni ti.
Wannan ai zancen banza ne wani ya haka. Ha ana ga wani kalau.
Tani.
Ya jikin naka?
Alhamdulillah da su.
Amma dai jikin yayi daɗi ko? To wai sai daman kana nan a raye baka mutu ba?
Maganar doguwa ce amma bari in gaya maka. Kai na biyu saboda kai kama da saurayina. Amma kuma sun kashe min shi. Sai na je gidanku na bincike sai kuma suka gaya min ba kai ba ne. Na haka ni ban iya zama a gidanku, ni ma zan koma gidanku.
Wannan ai wasa kike magana ki, ai ba gaskiya a cikin wannan lamari.
Gaskiya ne na gaya maka.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Yanayi komai da komai na irin na sauro.
Abin da ya bambanta ku, gemu, saji, shi kaɗai ne ya bambanta, amma kaman ku.
Eh, ina raye, ban mutu ba yaya.
Kai, wayannan azzalumai sun so su cuce mu wallahi. Rashin ka abu na ai matsala ne a tare da ni. Sannu. Sannu.
Yaya.
Eh.
Wai da Allah ina suka kai Nafisa?
Wallahi lokacin da suka tattaka ka ɗin nan suka ɗauke ta a mota suka tafi da ita.
Yaya, ka san inda suka kai ta?
Eh, na san yadda suka kai ta. Na ji yadda suka kai ta.
Ina suka je sun kai ta?
Can railway na namu na nan tashar jirgin ƙasa. Nan na ji sun ce, na ji shi mai ogan nasu ya ce su ɗauke ta su tafi da ita can.
To shikenan. Zan je railway.
To amma ka san abin da nake so da kai? Ni da a tunanina kai ya kamata ka bar yarinyar. Ni a nawa tunani. Saboda me? Saboda kaga su rayuwarka suke nema. Da abin da na so ka ban musu ita su su je can su karata da ita.
Haka ne yaya, amma ni dai kawai abin da nake so ka bar nan aure yarinyar nan.
To da dai tunanin da dai ka ban musu ita kai ka haƙura. To amma tunda abin ya zama haka, mu je gida in ɗau mashin ina in baka ka je ka to da yarinyar. Abin da za mu yi kenan.
Na gode Na gode.
Na goyi da bayan ka. Yawwa, na goyi da bayan haka.
Nafisa!
Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa. So. So. Duk wuya ta sake zane jure, duk tsanani ba zane ya da ke ba. Zuciyata da taki na a ɗaure, ko barci ban so ya raba ni da ke ba. So. So. Na da ke zane baki kulawa.
So ya raba ni da ke.
To, alhamdulillah. Mun gode wa Allah, kai kuma mun gode maka.
Gaskiya ka.
Saboda halin da ake ciki, Allah ya kawo waraka.
Gaskiya ne. Amma wallahi wannan yaron gaskiya ba shi da mutunci. Haka kawai dan mace ta ce ba ta son ka sai kai ta kashe kashen rayuka. Idan wannan ba ta son ka sai ka koma gurin wata ko?
To, a yanzu kuma sai dai a yi wani zancen, amma na an wuce shi tun da yana hannun 'yan sanda.
Gaskiya ne.
Allah mun gode.
Alaikum.
Amin alaikum assalam.
Rana sallama da Nafisa waje.
Ana sallama da Nafisa. Waye ke neman ta?
Wasu mutane.
Wasu kuma?
Kaga, je ka ce su shigo.
Na gida za a kai ka ce wasu wai su shigo bayan baka san ko su wane ne ba.
Umma, ai mutum a gidansa sarki ne. Ko ma su waye za su in mana a cikin gidan nan ne?
Duk da haka amma dai ya kamata ai ka duba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Shigo. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Said, dama baka mutu ba?
Eh, ban mutu ba, ina raye.
Dr. Ali?
Na?
Kana nan kuma baka dawo gurina ba?
Ku yi haƙuri da Allah. Dama na yi muku.
Abba dan Allah ka yi haƙuri. Na ɓoye muku ne saboda ina son ku gaggauta mun aure da shi. Ba na so ku aure abun wancan ɗan dabo. Amma ba shi ba ne.
To, Allah ya gafarta mana baki ɗaya.
Yanzu ba lokacin kuka ba ne ba. Daman yayin Said, wato ya Usman, duk ya gaya min abin da yake faruwa. Yanzu daman ba na zo ba ne don wani abu ne, na zo don in nuna sadaukarwa ta ga Said. Dama ni akwai wadda take so na, ba na sauraron ta.
So. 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 Ƙarshen so, ƙarshen so soyayya da ba a rabewa. So. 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 Yeah. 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 Duwiya ta sake zane jure, duk tsanani ba zane ya da ke ba. Zuciyata da taki na a ɗaure, ko barci ban so ya raba ni da ke ba. So. So. Na da ke zane baki kulawa, ba mai ja da ni akan kitawa. In na tsaya ne zane tsoratawa, zan yi farauta sun bani gyala kowa. Ne tsawa ai za a tarwatsewa akan kitawa. Ƙarshen so soyayyar da ba a rabewa. So. So.
Abokina, gani mana, ina jiran ka ina.
Jarumi.
Jarumi, jarumi, jarumi na.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ki zuciya tuni ba ta nan.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ke zuciya tuni ba ta nan.
Zan tabbatar miki duka muradina ki gaskata. Zan ambata miki kar ki ci fuskata ki bazata. So ya taɓa mini rai duka hantata ya ƙi fita. Sannan idan na rufe na ƙi furtawa, bugun da zuciya ta yi mini shi kenan.
Eh, ba a gawa da gwanin da yake tsoro taraddadi. Ni zuciya tuni na yi mata kyan horo da tanadi. Na ɗauki suna da sana alaƙanta da wa'adi. Zan bi ka sai ka kula da amanata, idan ka bar ni na je ƙasa shi kenan.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ki zuciya tuni ba ta nan. Jarumi, jarumi.
Jarumi, jarumi, jarumi.
Jarumata zo ki yarda da ni.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ke zuciya tuni ba ta nan.
Soyayya ce sanadina, san ban zo laƙanina, jininki ya bi jikina, rashin ki zan rasa kaina.
Ni ma ina son kwana, bana ganin ka gabana, gasan ka ya bi jikina, da safe yamma da rana.
Ƙaunar da na yi miki gaskiya ce, na bayyana miki karki kauce, in ba biki na ce za na zauce, kalmar ki na riƙe tambari ce, sona da matsala karki mance, kalmar da na yi miki san ki kenan.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ke zuciya tuni ba ta nan.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ki zuciya tuni ba ta nan.
Da so ya samu masauki shi kenan, idan da ke zuciya tuni ba ta.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina yini?
An yi lafiya?
Lafiya ƙalau, sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Da Allah ka yi haƙuri, ka ga ban fito da wuri ba. Umma ce ta ɗan sa ni wani aiki.
Ba matsala. Dama ba komai ba ne ya kawo ni. Na zo mu sallama ne. Domin kin san course ɗin da na zo na gama zan koma can Kano.
Dama kwas ɗinka na tafiya ne?
Ai dama ni na gaya miki ni likita ne.
To.
Shine na zo in miki ban kwana.
To shi kenan. Amma gaskiya ni ban ji daɗin wannan tafiyan naka ba.
Amma kar ki damu, ina tare.
Eh to dama da akwai wata magana da nake so mu yi da kai. To kuma sai ga wannan tafiyar da ka zo min da ita. Amma ba matsala, za mu yi waya. In ya so sai in shaida ma duk me ke ciki. Zan faɗa maka.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu haka ma abokina yana jira na ne.
Allah sarki.
Ki gaishe da su Umma.
Ya isa ta ji. Allah ya sauke min kai lafiya.
Shikenan. Sai in koma mata In je in aure ta.
Ba ni ya kamata in aure ta ba, kai ne ka fi cancanta da ka aure ta. Kai haƙuri, idan na yi magana ba na canzawa. Haka ne, amma ina ganin sai dai idan kai ma za ka amince a yi wani abun da zai kawo maslaha, kai ka auri ƙanwata. To ai ba zai yiwu ba sai in har ta amince da soyayyata.
Yayana bai taɓa sani abu ban yi ba, saboda shi ne ya zame min komai bayan rasuwar mahaifiyata. Don haka na amince.
Kai, alhamdulillah, in dai haka ne na ji daɗin wannan magana. Sai dai ina so a yi min wata alfarma guda ɗaya. Ina so a haɗa lokacin auren, a sa rana lokaci ɗaya a yi auren tare.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ya yi kyau. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
To, ba komai. Dama haka al'amarin Ubangiji yake. Idan cikuɗa murɗa ta yawa, to sai kuma Allah ya shigo cikin lamarin sai a samu waraka. To alhamdulillah duk an sha faɗi tashin, gashi kuma Allah ya kawo mana warwarewa al'amarin cikin sauƙi. Allah mun gode maka.
Wai shi wannan daga ina ya zo? Na ga ya kama da ƙanina.
Ai kar ka damu, shi lamarin Ubangiji a ba yadda baya ikonsa. A wata ƙasan ma sai ya yi mutum iri ɗaya, kai kana nan shi yana can, ballantana kuma ga waje ga waje. Wannan dai ba mu da abin da za mu yi sai dai mu wa Allah godiya. Mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.